Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Manyan fitintunu biyar da suka faru a masana'antar Kannywood a shekarar 2019 da muke ban kwana da ita. Furodusoshi sun bayyana cewa ba a siyan fina-finai a wannan shekarar saboda nuna shi da ake a sinima. Haka zalika an yi faɗace-faɗace tsakanin 'yan wasa wanda hakan ya jawo tashin hankali kala-kala a masana'antar. Ga manyan al'amuran masana'antar da suka jawo cece-kuce a shekarar 2019. Na ɗaya, Ali Nuhu ya maka Adam A. Zango a kotu. An yi wannan faɗan ne a watan Afrilu. Ali Nuhu ya maka Adam A. Zango a kotu sakamakon zarginsa da yake da ɓata masa suna. A wani bidiyon da Adam A. Zango ya fitar, ya zargi Ali Nuhu da goyon bayan magoya bayansa don su zagi mahaifiyarsa. Da farko, Ali Nuhu bai mayar masa da martani ba, amma daga baya ya kai shi ƙara. Sa hannun manyan masana'antar ne ya sa aka janye ƙarar. Na biyu, Dini da Zizi sun yi faɗa saboda wani kuɗi da Atiku ya ba da. Jaruman biyu sun yi kace-kace ne sakamakon zargin juna da suka yi akan rubda ciki akan wasu kuɗi da Atiku ya ba su. Zizi ta zargi Zahraddeen da bata kaso kaɗan daga ciki. Ta zargi Sani Danja, Zahraddeen Sani, Fati Muhammad, Al'amin Buhari da Imrana Muhammad da ɗibar kuɗin da Atiku ya baiwa masana'antar don amfanin kansu. Daga baya Dini ya kai wa 'yan sanda ƙara, amma ya janye bayan da aka bashi baki. Na uku, Hadiza Gabon da Amina Amal. A shekarar 2019 ɗin ne Hadiza Gabon ta je har gida ta yi wa Amina Amal dukan tsiya sakamakon zarginta da ta yi da maɗigo. Bayan haka, ta ɗau bidiyo ta saka a Instagram, lamarin da ya jawo hankulan masu rajin kare haƙƙin ɗan adam. Daga baya dai an sasanta su, amma har yau ba sa ga maciji. Na huɗu, an zargi Zango da ɗiban yara ƙanana don yin sabbin fina-finansa. Wani malami ya zargi Adam A. Zango da ɗiban ƙananan yara don fitowa a sabbin fina-finansa. Malamin ya zargi Zango da yin amfani da damar wajen sanya yara su bar karatunsu don komawa wasan kwaikwayo. Bayan kwanaki kaɗan, Zango ya fito tare da rantsuwa da Alƙur'ani wajen ƙaryata malamin, lamarin da ya jawo cece-kuce. Na shida, auren mutu'a a Kannywood. A dai wannan shekarar da muke ban kwana da ita, Sadiya Haruna ta zargi jarumi Isa A. Isa da yin auren mutu'a da ita, inda ta dinga yin bidiyo tana faɗar maganganu na ɓatanci a kansa game da cewa tana da hujjojinta. Lamarin da ya kai ga Isa ya sa an kama Sadiyar, daga baya aka sako ta. Sai dai kuma bayan da aka zauna shari'ar, an tura Sadiya zaman jiran shari'a na 'yan kwanaki a gidan yari kafin a ba da belinta. Na biyar, an kalubalanci Rahama Sadau akan haɗa shagalin bikin zagayowar ranar haihuwarta. Da yawa daga cikin 'yan fim sun kalubalanci Rahama Sadau akan shigarta a wajen taron. Bayan haka, ta buɗe wajen cin abinci tare da gidan shan shisha, lamarin da ya jawo cece-kuce daga jama'a da yawa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.